Yadda Near Protocol take amfani da monolithic da kuma modular approach wajen tabbatar da chain abstraction. A cikin wannan bidiyo za mu yi bayani ne yadda monolithic da kuma modular blockchain suke amfani akan wato Near ecosystem or Near Protocol blockchain. Wai shin menene monolithic kuma ta yaya Near Protocol suke amfani da shi? Tun farko Near Protocol ta kasance layer 1 blockchain ne inda data availability da kuma tabbatawa da ingancin transaction yake faruwa a cikin ecosystem. Wannan tsari ne da ya ba wa Near damar ba wa mutane da yawa amfani da shi lokaci guda ta hanyar amfani da fasahar sharding da sauransu. Ita kalmar monolithic tana nufin abu wadda ake amfani da shi waje ɗaya ba tare da amfani da wani abu daban a waje ba. Menene modular kuma ta yaya Near Protocol take amfani da shi? Kasancewar sashen kimiyya da fasaha kullum yana canji, Near Protocol ba ta tsaya a monolithic ba, tana amfani da fasahar modular domin zama abokiya ga Ethereum ta hanyar buɗe Near ecosystem ga wasu layers ɗin. Ta ƙara sauƙin amfani da shi wajen user interface da kuma data availability. A taƙaice, kalmar modular kishiya ce ga monolithic, inda sababin yadda monolithic ake haɗa abubuwa waje guda, shi modular yana nufin abu ne da ake yin shi da abubuwa da yawa. Modular stack a Near dai ya ƙunshi abubuwa kaman user layer, execution, data availability da kuma settlement. Bari mu ɗau ɗaya bayan ɗaya muna fassara su. Wato ita user layer ta ɓullo da wani user interface ne mai sauƙi ta amfani da Near BOS, wato blockchain operating system. Ita kuma execution, Near ta zo da execution environment ne kamar Near Native da kuma Near EVM da kuma zkWASM, wadda yake ba wa blockchain da dama su ƙirƙire ko kuma su yi aiki da shi. Data availability, fasaha ta data availability DA ta canza yadda muke amfani da blockchain, inda a halin yanzu Near ya fi Ethereum sauƙi sau 800,000. Wannan ya faru ne ta hanyar partnership da Near ta yi da blockchains da dama, wadda ya kama da Polygon CDK da kuma Optimism Stack da sauransu. Idan mun koma kan settlement kuma, Near ta tabbatar da fast finality ga rollups, wadda yake rage lokaci da ake processing na transaction. Wannan ba ƙaramin mahimmanci ba ne yake da shi, kuma ba ƙaramin ci gaba aka samu ba. A cikin lokaci kankani kana iya kai transaction akan Near blockchain. A da, ko in ce a baya, masu rubuce-rubuce akan kimiyya da fasaha sukan yi bayani akan abun da zai jawo mutane ga Near Protocol. Amma a yanzu abu ya canja. Labarin ya canza zuwa ga shin wani ɓangare na Near mutane za su amfana da shi, monolithic ko kuma modular. Da fatan wannan bidiyo ya ƙayatar da kai. Idan ya burge ka, ka mana hitting like, ka yi subscribing, sannan kuma ka turning na notification, wadda duk lokacin da Near Hausa muka ɗaura wani bidiyo za ka samu bayani akan bidiyon da muka ɗaura.